Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
That the Nigerian Air Force, working in concert with sister services and other security agencies, would ramp up operations in Sokoto State and in
Kakakin rundunar sojojin saman Najeriya kenan, Air Commodore Ibikunle Daramola, ke mani ƙarin bayani dangane da irin shirin da rundunar take yi na yin aiki tare da sauran jami'an tsaro don kawo ƙarshen aika-aikar 'yan bindiga daɗi a jihar Sokoto. A saboda haka ne ma ya ce tuni an tuttura jiragen yaƙi da sauran makamai zuwa jihar, sannan har ma babban hafsan hafsoshin mayaƙan saman Najeriya, Air Marshal Sadiq Baba Abubakar, ya ziyarci jihar ta Sokoto, inda ya duba wurin da jiragen yaƙin za su ke shan mai sannan suna kai hare-hare ta sama. Ya kuma gana da wasu manyan kwamandoji biyu da za su jagoranci wannan farmaki ta sama. Kar kuma ka manta, Sokoto na cikin yankunan da hedikwatar tsaron Najeriya ke kai farmakin nan mai take Operation Hadarin Daji domin gamawa da 'yan bindiga daɗi. To amma Sokoto da aka santa a baya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, me kake jin ya jawo wannan ta'annati na baya bayan nan, musamman irin aika-aikar da 'yan bindiga ke tafkawa?
Okay. While there are very massive onslaught taking place in Zamfara and Katsina State, it appears that a few of these armed bandits have escaped from these areas and are now wreaking havoc in Sokoto.
Kasan ana ragargazar waɗannan 'yan bindiga daɗi a jihohin Zamfara da Katsina, kaga kenan za su gudu ne zuwa Sokoton. Amma yanzu sabon tsarin da muka yi shine, kaga mun tura jiragen yaƙinmu zuwa jihohin Zamfara, Katsina, Niger har ma da Kogi. Muna son mu musu ƙofar rago, wato mu hana su sukunin kai komo daga wannan jiha zuwa wannan jiha domin mu samu mu gama da su.
The idea is to spread out a wider safety net so that they cannot cross from one state to the other and then evade their capture.
To ko me mutanen Sokoton za su ce akan wannan mataki da sojojin saman Najeriya ke ɗauka a halin yanzu? Alhaji Garba Umar Kabba shine magajin garin Gobir.
Gaskiya mun yaba ƙwarai da wannan mataki da aka ɗauka, kuma mun tabbatar yanzu da gaske ake yi. Saboda muna ganin yadda jirage ke shawagi zuwa wuraren da aka tuhumar nan ne an maɓoye waɗannan 'yan ta'adda. A ganau nake tabbas, dan ko jiya ina kan hanya na baro Sokoto zan zo Sabon Birni, ina kawa daidai wata kasuwa ta Ibulutu, jet ya wuce ta kai gare mu zagayo. Kuma da daddare ina gidana zaune, kuma jet guda ya wuce ta kan gidana ya wuce yana zagaye. Na yana ganin bisa ga wannan muna ganin da gaske ake yi insha Allah.
Na tambayi ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Sabon Birni ta Arewa, Honorable Aminu Almustapha Boza, ko shin suna da ƙwarin gwiwa bisa wannan sabon mataki na sojoji?
To alhamdulillah muna na'am da shi. Na biyu kuma muna so a yi gaugawa fara ɗaukar waɗannan matakan nan. Na uku kuma muna so a yi da gaske. Saboda abin da ke faruwa tun shekaran jiya zuwa jiya, mun ga jirage na shawagi sararin samaniya. Muna buƙatar ɗauki na gaugawa.
Yanzu dai abin jira a gani shine irin tasirin da wannan tsari zai yi. Hassan Maina Kaina,